Fa turƙashi, saƙon gaggawa kuma na musamman daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka, mai jihadi don ganin jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafarta. To a yanzu haka dai a yau a cikin wannan tasha ta mai albarka ya turo mana wani saƙo na gaggawa zuwa ga 'yan uwa 'yan jamhuriyar Nijar domin su kwantar da hankalinsu, musamman akan harin da aka ce 'yan ta'adda sun kai bisa bututun mai a jamhuriyar Nijar, yayin da ya yi wani tsokaci da ƙarin haske kan batun shari'ar da ta gudana a Benin tsakanin jami'an gwamnatin CNSP da ke kula da shige da ficen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar da ke ƙasar Benin. Duk da dai saƙon nasa a gaggauce zo mana, amma masu sauraro ku tara ku biyo mu a sannu a hankali a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane, wanda a duk mako makon ranar Asabar muka saba kawo muku. Muna muku fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muhammad Ataka, gare ka.
Na gode, Malam Kabiru. Jama'a, ku dan gafarce ni, ban saba shigo a cikin shiri ba a wannan lokaci, amma a turanci mukan ce breaking news, labari na gaggauce. Kamar yadda Malam Kabiru ya gaya muku, sako ne Muhammad Ataka ke gare shi zuwa ga 'yan uwansa 'yan Nijar, wa'yanda a daidai wannan lokaci sukan saurari kafofi daban-daban, sukan saurari waton réseaux sociaux, social media a kowane lokaci. Sakon da ke gare ni shine cewa idan kun ji wani labari a makon nan da ya wuce, wanda labari ne wanda ba mu tabbatar da shi ba, saboda a ni ina da wani wato launi wanda watakila da yawa daga cikin ku ba sa da labarin da ban ji ba a cikin kafofin watsa labarai na gwamnati, bai fito ba bakin manyan magabata na ƙasa, ina tsoron wani bi in bada shi. Amma Hausawa ke cewa biri ya yi kama da mutum. Na gani kuma na jiya ana ta faɗi, ana ta nunawa wai wasu munafukai 'yan ta'adda waɗanda suke wato ba sa goyon bayan wannan gwamnati, waɗanda suka ɗauki makamai, sun kai hari a bututun mai wanda ke zuwa har ƙasar Benin. Har mun ga bidiyo wanda ke bisa yawo a bisa réseaux sociaux, YouTube, TikTok da sauransu. Ban tabbatar da wannan labari ba, amma nauyin da ke gare ni, nauyin da Allah ya aza mini, nauyin da na azama kaina na farko shine in kwantar ma da 'yan uwana 'yan Nijar hankali cewar kada su tada hankalinsu. Kuma zan jawo hankalinsu cewa Nijar ƙasa ce wadda Allah ya aza hannunsa bisa kanta. Me yasa na faɗi haka? Akwai hujja. Idan kuna tune, a kwanakin can da muka samu kucece-kucece da ƙasarmu da ƙasar Benin, shugaban ƙasa mai daraja, Allah ƙara masa daraja, General Abdurrahman Tchiani, ya ba da umarni zuwa ga ministan da ke kula da man fetur, inda ya ce masa, ka yi maza ka tashi ka tafi famfo inda man nan ke fitowa, ka je ka liƙe famfon, ka sa kuma waton kadana, lock, yi ga da lock da ka sa kadana ka liƙe man kai ya ƙara fitowa ta wannan bututu zuwa ƙasar Benin. An yi haka ko ba a yi ba? Ku bani amsa. An yi haka ko ba a yi ba? Allahu akubar. Shugaban ƙasa General Tchiani ya ce a je a liƙe man, a rufe man fetur, a rufe shi.
Ku biyo ni sau da ƙafa ku ji inda zan sauka. Na farko, aka tashi aka liƙe ma'aikatan Cani ya bada wannan umarni. Da aka yi haka, makon da ke bayan wannan, saboda kusan da sani cewa duka wannan al'amari Turawa ke cikin wannan, saboda kishi da bakin ciki, miliyon 480,000 dolar na ƙasar Amurka wanda China ta ba ƙasar Nijar, wanda shi ne ƙasar Faransa da ƙasashen haɗin gwiwar ƙasashen Turai suke bakin cikin haka. Aka yi amfani da 'yan ƙasarmu, haifaffun ƙasar Nijar, ba fa Turawa ba ne, ba fa Faransawa ba ne, ba fa farar fata ba ne. Aka yi amfani da su suka je suka kai hari a wani wuri na bututun, suka sa bomb, har mai ya ɗan zuba. To abin da ya sa na faɗi haka, in ce ku kwantar da hankalinku, ɗan man da ya zuba ai ɗan kaɗan ne. Allahu akbar. Man da ya zuba kaɗan ne saboda Cani Allah ya aiko mishi message. Cani ya samu saƙo. Dan shi nake ce muku, dan Allah dan Annabi, ku yi hankali da wannan ɗan tahalakin. Ku yi hankali da wannan gwamnatin. Ubangijin Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya aiko saƙo, ya ce ku tafi ku liƙe wannan man. Aka liƙe, aka rufe. 'Yan ta'adda suka zo suka fashe waton bututun tiyokin. Ɗan man da ya zuba ai kaɗan ne. Inda ba a liƙe ba, man da zai zuba bai da iyaka. Shi ne na ce maza maza in hau Hausar mu TV, tasha mai albarka, wadda ke ba da labari a zafinsa, ta tabbatar da cewa ga abin da aka yi. Ku kwantar da hankalinku, manmu na cikin na nan ƙasa, ba mu yi asara ba. Asarar da muka yi ɗaya ce, ɗan tanonuwa ne suka zuba, kuma ɗan tanonuwa ne, wato tiyo da harshen Ingilishi a ce pipe, ɗan pipe ne aka fashe, za a je a liƙe shi a gyara. Wannan ya zo daidai da jawabin da na yi a makon jiya. Al'umma masu saurare na, kun ji da a shekaran jiya a ranar Subdu da ta wuce, na ce ma General Tchiani da gwamnati a sa makamai masu makamai, jirgi na sama wanda bai da direba ya ga munafukai. Babu. Sabilin da babu ne wannan suka zo suka fasa wannan bututun. Shi ne nake son faɗa muku ‘yan uwa, ku kwantar da hankalinku, man mu na nan, ba mu yi asara ba. An liƙe, za a gyara wannan tiyo da aka fashe, wannan wurin da aka gyara, aka yi, za a gyara. Wannan shine saƙon da ke gare ni na musamman a yau, ranar Alhamis, zuwa ga 'yan uwana na Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma ya zo daidai a lokacin da aka saki wasu daga cikin 'yan uwanmu da Benin ta kama. Aka aza musu ƙarya, aka aza musu makirci, abin da ba su yi ba. Malam Kabiru, manaja na Hausar mu TV, na gode ƙwarai da gaske. Saboda ina so ne in yi amfani da wannan lokacin da ka bani in kwantar da hankalin 'yan uwa na 'yan Jamhuriyar Nijar. Man fetur na nan cikin ƙasar mu, bai fita ba. Ba mu yi asarar komi ba. Asarar da muka yi, ɗan abin da ke saura, kasan pipe, tiyo. Mu Faransanci mu ce tiyo, kuma Ingilishi a ce pipe. Da aka rufe, dan abin da ke cikin tiyo shine ya zuba. Ya tsaya daga nan. Amma man fetur yana cikin ƙasar mu, yana ƙasa sama ƙasa. Waɗanda aka aiko suka yi wannan ɓanna, ni ba zan ce komi ba. Wallahi, tallahi, summa tallahi, ina mamaki a yau.
Kamar yadda na sha faɗi, mu bakar fata da mu ake amfani a gallaza ma ƙasashenmu. Wanda suka yi wannan abin, wace irin riba suka samu? A yi amfani da kai, kai ɗan ƙasa, ɗan bakar fata a yau, bature ya yi amfani da kai. Ka zo ka gallaza ma ƙasarka saboda baka kama na sojoji, baka kama na Cani. Ni a matsayina na ɗan ƙasa, bawan Allah ɗan ƙasa da ke nesa, bana da bayani, ban san abin da zan faɗi ba a wannan abin da aka yi. Malam Kabiru, shugaban Hausar mu TV, da masu saurare, wai me yasa a kafofin watsa labarai na gwamnati da kafofin watsa labarai masu ƙarfi ba su faɗi wannan hatsara a abin hari da aka kawo mana ba? To amma abin da ya sa ni na ɗauki nauyin cewa in faɗi bisa Hausar mu TV, saboda 'yan Nijar hankalinsu ya tashi. Na ji da dama hankalinsu ya tashi, suna tsammani wannan harin da aka kai kamar dai ya kawo ƙarshen man fetur namu na Nijar, zai kawo talaucinmu. Babu, a'a. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya san abin da yake. Kuma kamar yadda ga muku a makon jiya, Ubangiji Allah yana amfani da bayinsa, yana amfani da bayinsa. Saƙo ne ya aiko, zan sake maimaita, na faɗa muku da farko. Saƙo ne ya aiko na farko zuwa ga shugaba Cani. Cani, an samu matsala da Benin, i maza ka liƙe famfo. Ya je wai liƙe famfo, ba a yi mako ba, 'yan ta'adda suka je suka fasa bututun. Allahu akbar. Salamu alaikum jama'a. Ku yi ƙoƙari idan Allah ya kai mu lafiya, mai kowa mai komi ya ba mu isassan lumfashi domin mu sadu a ranar Subdu. Zan sake maimaita muku. Hausawa kuke, a tarihi na ni ban sha nonon Bahausa ba, ban girma cikin Hausawa ba, amma Hausawa ke cewa abin da ya sa kusu wuta ya fi wuta zafi. Kullum ina shaida muku abin da ya sa na fito a yau Hausar mu TV na muku wannan jawabin ba kaɗan ba ne, saboda in tabbatar muku da cewa ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da gwagwarmaya. Cani ya san abin da yake. Ba na cewa Cani mala'ika ne, a'a, amma Cani baiwa ce ta Ubangiji Allah madaukakin sarki. Salamu alaikum. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku.
To wannan kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, dan uwa dan gwagwarmaya Muhammad Ataka. Muna godiya da wannan saƙo na musamman zuwa ga 'yan uwa 'yan jamhuriyar Nijar, musamman ma kan halin da ake ciki. Mai sauraro, kun saurari saƙon Muhammad Ataka, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan uwa mai kishi don ganin jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta bisa kan halin da ake ciki a yanzu haka dai ya magantu kuma kun ji daga bakinsa. Da wannan za mu ce ku tara ku biyo mu a sannu a hankali a ranar Asabar a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane, domin akwai batutuwa da ya kunsa a bakinsa domin zai furtar da su a wannan rana, domin shiri ne na musamman da muka saba kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mune wa Muhammad Ataka fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara lafiya tare da arziki, domin wannan gwagwarmaya ce ɗauko ta musamman ba tare da ana biyan sa ko sisin kwabo ba, sai dan jihadi dan ganin ƙasarsa ta ci gaba ta fita daga cikin halin da take ciki. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya saka da mafificin alkhairi. Sai dai mai sauraro, muna sake roƙonka a karo na biyu, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya kuma zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma yi riko da hannayen shugabanninmu wajen tabbatar da adalci da kuma aiki tukuru don ganin al'umma sun fita daga halin da suke ciki. Muna godiya tare da fatan Allah ya mana gamdakatar. Jama'a, da wannan zamu ce Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.